Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni ɗan Nijar ne.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, da yau za a baka muƙamin shugabancin ƙasa a Nijar. A cikin matsaltsalun da muke da su a Nijar da dama, wace matsala guda ce ƙwalin ƙwal wadda za ka ɗaukowa ka magance ta kai tsaye?
To gaskiya dai matsala guda ɗaya ƙwara da wadda ya kamata a ce dai ni dai a matsayina na shugaban ƙasa a ce na magance ta, ita ce ta ɓangaren tsaro. Saboda ba ta yiwuwa ne ƙasa ta ci gaba ba tare da akwai kwanciyar hankali ba, akwai wani tsaro gaskiya. Ina ganin ɓangaren tsaro shine dai babban aiki wanda ya kamata a ce in shugaban ƙasa dai a ce aiki da zai.
Masha Allah tabaraka rahman. To Allah sa mahukuntan ƙasar mu su saurari wannan bayani kuma su aiki. To shine ai na tambaye ka, kamar yanzu da a ce kai ne a shugaban ƙasa, tunda ka san Niger tana da abubuwa da dama da take fama da su, menene zaka fara magancewa aiki akan shi?
To na farko dai yana ga wutar lantarki ce abin da ya damu mu dai na farko ko. Daga bayan shi sannan kuma abinci ya wadaci ƙasa yadda ya kamata. Waɗannan biyu su ne nake ganin abun da ya kamata a ce farko farko an samu.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa shugabannin mu su ji wannan ra'ayin naka kuma su yi aiki akan irin shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni ɗan Nijar ne.
A matsayinka na ɗan Nijar, yau da za a baka mukami a ce kai ne shugaban ƙasa a Nijar. Kana ji?
Eh, ina ji.
Wani aiki ne na farko za ka yi wa al'ummar Nijar wanda ƙasar Nijar za ta yi alfahari da kai a matsayinka na ɗan ƙasa?
Da za a ce ni ne shugaban ƙasar Nijar kace. A matsayina na shugaban ƙasa, wani aiki ne ya kamata in yi? Matsayina na ɗan Nijar shugaban ƙasa. Aikin da ya kamata in yi shine a nema ma 'yan ƙasa abubuwan da za su yi alfahari da shi ko bayan babu matsayina na shugaban ƙasa. Na farko kenan ko?
Na'am.
Na biyu kuma, wayanda ke zama ƙasashen waje, musamman irin kamar Libya, Saudiya da kuma Algeria da sauransu.
Na'am.
Za ni ƙoƙari in nema musu hanya akan takardu na zirga-zirga zuwa da dawowa saboda su ji sauƙin rayuwa a cikin ƙasashen da suke.
Na'am. To masha Allah, muna godiya sosai, Allah sa shugabannin mu su ji wannan tunani su yi aiki da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ƙwarai, ɗan Nijar ne.
A matsayinka na ɗan Nijar, yau da za a cewa kai ne shugaban ƙasa a Nijar, wace matsala ce guda tilau za ka magance wa al'ummar Nijar da za su yi alfahari da kai a matsayinka na shugaban ƙasa?
Wallahi dai matsala dai ka san matsalolin da yawa gare su. Za a iya cewa matsala ta ɓangaren tsaro da kuma zaman lafiya da ɓangaren abinci da sauransu. Ina fatan kuma Allah ya kama mana shugabannin, Allah ya kama musu. Allah ya taimake su akan wannan turbar da suke ta hanya ta ƙwarai insha Allah. Allah ya kama musu.
Amin ya rabbil alamin, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Cikakken ɗan Nijar insha Allah.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, yau da a ce ka wayi kanka a matsayinka na shugaban ƙasa, kai ne shugaban ƙasa a Nijar, wani aiki ne za ka fara yi wa al'ummar Nijar don su yi alfahari da kai kuma su yi farin ciki da kai a matsayinka na shugaban ƙasa?
Masha Allah, in Allah ya bani wannan ƙudurin da wannan niyya, abin da zan fara yi, zan fara taimaka ma talakawa. Kuma abin da zan fara yi dai, zan fara sa tsaro a cikin gari da wajen gari. Daga baya sai in koma al'ummata na cikin gari in taimake su, in Allah so ya yarda.
To masha Allah tabaraka rahman, Allah ya sa al'umma kuma shugabanni a cikin ƙasar Nijar su ji wannan tunanin naka kuma su yi aiki da irin wannan shawara. Muna godiya sosai. Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni ɗan Nijar ne 100%.
A matsayinka na ɗan Nijar matashi, yau da za a cewa kai ne shugaban ƙasa a Nijar, wani aiki ne na farko za a yi wa ƙasar Nijar ko bayan ba za a yi da kai a ringa tunawa?
To gaskiya dai abubuwa ka san suna da yawa. Eh, abun da mu dai farko muke duba, muna dubawa ne fannin abinci. Daga nan kuma ya wuce fannin abinci, sai a ɗibi kuma fanni wanda ya kamata a yi wani abun da za a yi.
To muna sosai, Allah sa mahukuntan ƙasar Nijar su ji irin wannan tunanin naka kuma su dube shi su yi aiki da irin shi. Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni ɗan Nijar na.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, da yau zaka wayi gari kai ne shugaban ƙasa a Nijar, wace gudunmuwa ce zaka ba ƙasar ka Nijar da kuma al'umman ƙasar ka Nijar, gudunmuwa guda rak wadda zaka yi ka share ma al'umman Nijar hawayensu?
Eh to abin da zai ma gudunmawar Nijar, zan ce haɗa baki ɗaya. Komai ya tai guda.
To masha Allah, muna godiya sosai, mun ji ra'ayinka. Allah ya sa kuma mahukuntan ƙasar Nijar su duba su gani domin su yi tsintsiya ɗaya Maɗaurin su ɗaya, haka ne kake tunani?
Eh, haka nake nufi.
Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni ɗan Nijar ne.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, da yau za a cewa kai ne shugaban ƙasa a Nijar, wani aiki ne guda rak wanda za ka yi wa al'ummar Nijar wanda ka san shine matsalar su kuma su bukatan su?
A gaskiya aiki wanda zai yi musu, ina so in nema musu aiki wanda ya zamana su yi shi cikin ƙasarsu. Hankalinsu ya yi kwanta.
Na ba a ta tafiya yawo ba.
Ba kamar a yi ta tahiya yawon shagale wale haka, gaskiya abin yana buƙatar dibi sosai da sosai. Saboda dai gaskiya abu na dai wanda ya kamata a ce wannan tsari an yi shi.
To muna godiya sosai. Ƙasar Nijar su ji irin wannan tunanin naka kuma su ƙasar Nijar aiki a cikin ƙasar su, ba sai sun je suna ta yawo ba Libya, Algeria da sauransu. Mun gode sosai. Assalamu alaikum. Malami, kai ɗan Nijar?
Sosai da sosai, 100%.
A matsayinka na ɗan Nijar, yau da za a baka mukami na zama shugaban ƙasa a Nijar, wani aiki ne za ka yi a Nijar wanda matasa da ƙasa gaba ɗaya za ta yi alfahari da kai ko da bayan baka nan?
To gaskiya aikin da zai iya matasa shine duba da cewa akwai matasa da dama wanda ba su da aikin yi. Ina da sha'awa ce zan ba su ayyuka hannu domin kowa ya kama kai ne sosai. Idan na tabbatar da cewa na taimake su sosai da sosai, ko bayan ba ni nan za su tuna kuma za su ji daɗi.
To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah sa mahukuntan ƙasar Nijar su ji wannan kiran naka da tunani su yi aiki da shi wajen kawo ma al'ummar Nijar gudunmuwa da kuma sauƙin rayuwa. Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni da Nijar ne sosai.
A matsayinka na ɗan Nijar kuma matashi, da yau za a baka muƙamin shugaban ƙasa a Nijar, wani aiki ne za ka yi wa al'ummanka domin su yi alfahari da kai?
Al'umma na farko dai akwai abin ga na ci gaban tsaro hakan ga. Da baya kuma akwai na irin su abubuwan rayuwa hakan ga, irin su abinci da wanda da kuma da wuta wanda ba su ishi mutane ba, wanda dole sai ka biya irin su. Eh.
To muna godiya sosai, Allah sa mahukuntan ƙasar Nijar su ji wannan shawarar naka su yi aiki da irin wannan tunanin. Muna godiya sosai.